Da ina Rijiyar Lemu, ku turo shi. Ku sa yau yau ku in ban je Kano yau ba, Allah ya tsine min. Ku sa yau yau ya fito, billahi lazi. Ya ce yau zai zauna yau ɗin nan ta yin muƙabala a nan Bauchi. Ku hutar da ni, ku hutar da kowa. Gurin tum ya fito yau ɗin nan a yi zama, ya fito, billahi lazi, ya fito cikin girmamawa da mutuntawa. Amma kwa je ku turo mahaukatan cikin ku, saboda in na zauna da shi sai a yi mana kuɗin gora da mu da shi ko.
'Yan bid'a waɗanda suka yi karatu, kuna ji, ba sa yadda a zauna da su. Duk inda ka ga ɗan bid'a ya nemi a zaman muƙabala da shi, ko jahili ne, to malaman salaf kai kuma sun hana ka zama da shi, domin in ka zauna da shi zai yi amfani da kai ne a matsayin medium, a matsayin kafar da zai isarwa da duniyar ka, jama'ar ka, irin tashi aƙidar. Amma wanda ya karanti cikinsu baya yadda. Yanzu a nan ƙasar da za mu zaƙulo irin Sharu Sale mu ce a zo a zauna da mu da shi live a gidan rediyo, a zo a yi magana akan duk abin da yake inkari a gefe guda, ba zai yadda ba. Ba ma Ɗahir Bauchi zai yadda. To kaga Ɗahir Bauchi wawa ne. Dubi yadda yake magana, har yanzu tunanin shi bai wuce na sakarkaru 'yan shekara 16 ba. Amma Sharif Saleh, yanzu ka ce muna so a zo a zauna, me kuke inkari game da aƙidar Ahlus Sunna Salafiyuna a duniya, game da da'awar Ahlus Sunna Salafiyuna a Najeriya, me kuke inkari? A zo za mu yi zama da ku live, za a sa a talabijin, za a sa a rediyo. A tsinto Sharif Saleh da irinsu waɗanda duniyar zamaninsu ta yadda sun yi karatu, ba waɗannan wawaye ba waɗanda za su tara jahilai kawai a yi ta hayaniya, a yi ta ihu. Shi kanshi Sharu Sale suka ɗaya rubuce yake, ina ce mishi wallahi dole sai sun yi gyara. Ce amma malam, me yasa baka fitowa ka faɗi? Duk abin da Dahiru Bauchi yake ne a madadin ku ne, ku 'yan Tijjaniya. Idan kai ka mutu, shi ya mutu, duk abin da ya tufka ya yi a madadin duk 'yan Tijjaniyan zamanin nan ne. Haka za mu rubuta a tarihi. Amma kuma kai kana inkari, kana ce mishi wawa. Ko kun fahimta da?
Ga masu son koyon ilimin video editing ko ilimin graphic design ko ilimin yadda social media yake aiki da sauransu, so akwai videos da yawa waɗanda nake yi domin koyar da mutane, wanda nake ɗaurawa a shafina na YouTube mai suna AJY Media, da kuma a Facebook kuma page ne mai suna AJY Media. Shi ma za ku iya bibiya domin samun ilimi daban-daban wanda muke koyarwa domin ku amfana. Kada ku manta ku yi sharing wannan video ɗin. Akwai videos na malamai da muke posting a Facebook ɗinmu, shi ma za ku iya bibiya domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.